A cikin shirin na yau, juyin mulkin da sojojin Gabon suka yi ya ankarar da wasu shugabannin ƙasashe a nahiyar Afirka, abin da ya kai ga sanya shugaban ƙasar Rwanda yi wa sojoji sama da 700 ritaya.
Ai tamkar ɗan saƙo ne ya sauka a ƙasar Nijar, ya sauka a ƙasar Burkina Faso, ya sauka a ƙasar Mali, ya sauka a ƙasar Gini Bissau, kuma ya sauka a ƙasar Gabon da kuma sauran waɗansu ƙasashe da ake hasashen hakan na iya faruwa.
A Najeriya, tsadar rayuwa ta sa wata budurwa cin garin kwaki da ya yi ajalinta.
Ta ci garin kwaki, to sai kuma amai da gudawa. To ana haka kuma kafin ma a je asibitin dai an fita dai haka za a tafi asibitin ba a ma je ba. Mun je gidan wani likita mun taso shi, to kuma ba a ma taɓa ta ba, kwananta ya ƙare.
Za kuma mu ji cewa 'yan siyasar Kano sun saduda sun koma addu'o'in neman samun nasara a kotu, bayan kwarmata yunkurin bayar da cin hancin biliyoyin naira ga ɗaya daga cikin alƙalan da za su yanke hukunci a shari'ar da ake kan zaɓen gwamna. Sunana Ummu Salma Ibrahim da zan jagoranci shirin. Masu sauraron DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da kasancewa tare cikin wani sabon shirin na Taskar DCL. Shiri da ke waiwaye don kawo muku wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da wakilanmu daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar a mako mai karewa. Shirin Taskar DCL yana kawo muku batutuwan da ke da nasaba da siyasa da tattalin arziki da ma harkoki na zamantakewa domin faɗakar da jama'a kan halin da ake ciki a matsayinmu na al'umma guda. Shirin na zuwa muku ne a ƙarshen mako ta kafafen DW Hausa na YouTube da Facebook da kuma Instagram da ma shafinmu na intanet dclhausa.com. To madalla, da alama hamɓarar da shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo da sojoji suka yi a cikin makon nan ya firgita wasu shugabannin ƙasashen Afirka. Wannan juyin mulki na Gabon shine na biyu a ƙasa da watanni 2 a nahiyar ta Afirka, bayan karɓa iko da sojin ƙasar Nijar suka yi a watan Yuli da ya gabata. Lamarin da ya sanya wasu shugabannin ƙasashen a nahiyar Afirka kamar su Paul Kagame na Rwanda yi wa sojoji sama da 700 ritaya, ciki har da janar-janar guda 83. Wakilin DW Hausa Abdullahi Garba Jani ya duba mana yadda shugabannin Afirka ke ƙoƙarin shafawa gemun su ruwa bayan ganin yadda na takwarorinsu ya kama da wuta.
Da zafi-zafinta da yin juyin mulkin ƙasar Gabon, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya sanar da yin garan bawul ga shugabannin sojojin ƙasar, inda ya naɗa sabbin jagororin tsaro a fannoni daban-daban. Duk da dai Mr. Paul Biya bai fito ƙarara ya sanar da dalilinsa na ɗaukar wannan mataki ba, amma wasu na zargin cewa ya ɗauki matakin ne domin gudun yin baya ba zane, kamar yadda ta faru a waɗansu ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Nijar da Gabon, inda sojoji suka hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya a kwana-kwanan nan. Najeriya ma da ke zaman giwa a nahiyar Afirka, shugabanta Bola Ahmed Tinubu, da yake kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS, na ci gaba da gargaɗin sojoji a nahiyar da su guji hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya, ganin yadda ta fara zama sosai a nahiyar, inda a martaninsa shugaba Tinubu ya ce zai yi magana da shugabanni a ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU domin su san yadda za su tunkari abin da ya kira mulkin kama karya da ke ƙoƙarin karaɗe Afirka. Gabon dai ba ta cikin ƙungiyar ECOWAS da Tinubu ke jagoranta, amma tana cikin ƙungiyar AU wacce yanzu shugaba Tinubu ke son magana da ita domin samun mafita. Jim kaɗan bayan wannan sanarwa ta shugaba Tinubu, wani babban jami'in soja a Najeriya, Manjo Janar Muhammad Takutu Usman, kwamandan runduna ta 81 da ke Legas, ya yi wani abu mai kama da shagube ga sojojin, inda ya ce duk jami'in sojin da yake da wani ɓoyayyen al'amari a zuciyarsa, to ya kyauta a gare shi ya yi murabus daga aikin ya je ya kama wata sana'ar, abin da masana harkokin tsaro irin su Dr. Ahmad Yahuza Getso ke ganin cewa saƙo ne ake aikawa shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka.
Dukkanin shugabannin Afirka yanzu suna ƙara tsananta sa ido akan jami'an tsaron ƙasar, musamman sojoji, musamman kuma waɗanda suke da ƙwarewa ta fuskar abin da ya shafi Ta'ammali da bayanan sirri. Saboda haka tana iya yiwuwa wani bayanin sirri ne aka samu na cikin gida ko na waje, da kuma wato ƙila kallon duk lokacin da aka ga mage tana sinsina abu, ai ana sa ran cewar tana iya ɗauka. Don haka tana iya yiwuwa waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da suka sa ya yi wannan garan bawul a ɓangaren su jami'an tsaro. Amma ba za a ce jin tsoro ba. Duk da yake dukkanin shugabannin Afirka na san cikin su ya ɗururuwa, musamman waɗanda suke da tsamin mu'amala tsakaninsu da ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke ƙoƙarin takalar ɓangaren abin da ya shafi al'amuran kuɗi da tattalin arziki wanda ya shafi waɗannan ƙasashen. Ai tamkar ɗan saƙo ne ya sauka a ƙasar Nijar, ya sauka a ƙasar Burkina Faso, ya sauka a ƙasar Mali, ya sauka a ƙasar Gini Bissau, kuma ya sauka a ƙasar wato Gabon da kuma sauran waɗansu ƙasashe da ake hasashen hakan na iya faruwa. Lallai shugabannin ƙasashen Afirka su yi taka tsantsan kuma su ji tsoron Allah, su kula da abubuwan da suke yi, domin tabbas a kowace ƙasa ma sojoji na iya yin juyin mulki.
An jima dai ana zargin waɗansu shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka da mayar da shugabancin ƙasashensu kamar gado, inda shugaba Paul Biya na Kamaru mai kimanin shekaru 90 a duniya shine ke kan karagar mulkin ƙasar tun a shekara ta 1982, wato yanzu sama da shekaru 40 kenan. Shi dai ne shugaban da ya fi daɗewa a kan karagar mulki a nahiyar Afirka, da sai shekarar 2025 wa'adin mulkin sa zai ƙare. Duk da haka, wasu na ta kiraye-kiraye ga Mr. Paul Biya da ya sake neman wa'adi na takwas na shugabancin ƙasar ta Kamarun. Ali Bongo na Gabon da ke da shekaru 64 da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa, rahotanni sun ce yana shugabancin ƙasar tun a shekarar 2009, kimanin shekaru 14 kenan. Ko marigayi tsohon shugaban ƙasar Masar Hosni Mubarak sai da ya kwashe shekaru 30 cur yana shugabancin ƙasar Masar daga shekara ta 1981 har zuwa shekarar 2011. Tsohon shugaban ƙasar Zimbabwe ma marigayi Robert Mugabe ya mulki Zimbabwe tun daga shekara ta 1987 har zuwa shekarar 2017, shekaru 36 kenan. Amma kuma babu tabbas ko juyin mulkin da ake yi a waɗannan ƙasashe zai iya zama maslaha ga matsalolin da suka tattaru suka yi wa nahiyar katutu. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
To yanzu kan batun na juyin mulki a nahiyar Afirka, a jamhuriyar Nijar, 'yan jam'iyyar PNDS tarayya sun bayyana cewa suna maraba da duk abin da Faransa za ta yi amfani da shi wajen dawo da Bazoum kan mulki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Nijar ɗin suka umarci 'yan sandan ƙasar su tisa ƙera jakadan Faransa ya fice daga Nijar, bayan da wa'adin awanni 48 da suka bashi suka cika. Ga tattaunawar wakilin DW Hausa Abdullahi Garba Jani da wani jigo a jam'iyyar hamɓararren shugaban ƙasa ta PNDS tarayya.
Muna tare da Malam Hafiz Malam Bashir, sakataren jam'iyyar PNDS tarayya a Damagaram. Shin kamar menene martaninku ga furucin shugaba Macron na cewa Bazoum ne kaɗai shugaban da za su amince da shi?
To ni a matsayina na wakilin jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya nan Damagaram, ban ga ba abin da zan ce. Wannan lamari ne na tsakanin ƙasa da ƙasa. Wannan sojoji da suka yi juyin mulki ko kuma suke nema su yi juyin mulki a Nijar, tunda har yanzu wannan juyin mulkin nasu bai tabbata ba, sun ce sun sallami jakadan Faransa a ƙasar Nijar. Shi kuma jakada ya ce baya tafiya, tunda ba wurinsa aka aiko shi ba. Shugaban ƙasar Faransa da ya aiko shi ya ɗarme mai gindi. To wannan ya zama lamari tsakanin ƙasar Faranshi da sojojin da suke mulkin Nijar a yanzu, wanda suke fama su ga cewa kuɗin da suka yi ya tabbata ya zauna da gindin shi. A matsayina na wakilin jam'iyyar siyasa babu abin da zan ci. Amma a matsayina na ɗan ƙasa sai in ce wannan magana da shugaban ƙasar Faransa ya game da jakadan shi a Nijar a Yamai, tamkar ka kai ma mutum hari ne a gidan shi. Tamkar abin da muke cewa da Faransanci declaration de guerre ne, yaƙi ne. In mai hankali na ganewa sai ya gane.
Wasu na zargin Macron zai iya amfani da wannan dama wajen kawo wa Nijar hari kamar yadda dakarun ƙungiyar NATO suka kutsa Libya. Ku da kuke goyon bayan Bazoum, ba ku da wannan fargabar?
To fargaban me za mu yi idan an zo ba ni ban da son ka ce za a kawo ma Nijar yaƙi. Babu wanda zai kama Nijar yaƙi. Ka fara tun daga ECOWAS sai yawo kan zuwa Union African, kan zawa Majalisar Ɗinkin Duniya, kan zawa duka ɗaiɗaikun ƙasashe wanda suka goya ma Bazoum Mohamed baya suka kalubalanci wannan juyin mulkin da aka yi. Babu wanda ya shawara ya ce zai kama Nijar hari. Ba yaƙi ba ne tsakanin Najeriya da Nijar ko kuma yaƙi tsakanin dakarun sai da yawo ko ECOWAS da sojojin Nijar. Ba haka ba ne. Tamkar aiki ne irin na 'yan sanda. In an ce musu ga 'yan ta'adda a can wurin kaza ko a unguwa kaza a gari kaza, za su shigo garin nan da kayan aikinsu su je su tada 'yan ta'addan nan inda suke, wani ma a cikin unguwa yana bacci bai san abin da ake ba, su je su kashe wannan wutar. To haka ne za a yi. Saboda haka babu wani fargaba bisa kan wannan al'amari. 'Yan ta'adda ne sun kama shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, babu laihin tsaye babu na tsugunne, saboda suna da ƙarfin bindiga, sun yi garkuwa da shi, kuma duniya ta ce bata yarda ba. Amma duk wanda ya ce zai zo ya yi maganin wannan abu a wurinmu, mu sai mu ce alhamdulillah.
Amma dai ai waɗansu na zargin cewa ku 'yan jam'iyyar PNDS ba ku damu da makomar ƙasar Nijar ba. Gara ma watakila ta wargaje tun da ku kun rasa. Me za ka ce akan wannan zargi?
To ai ni babu wani abu da muka rasa a ƙasar wannan, tunda mu yanzu shugaban mu shine shugaban ƙasar Nijar, yana nan a matsayin shi na shugaba. Sun nema ya yi murabus ya kiya, kuma duk duniya ta goya mai baya. Wato magana ce aka juya ta. Yau da shekara 2 zuwa 3 tun ma Bazoum bai hau mulki ba. Mu mun sa a ƙasar nan 'yan adawar Nijar. Ba su ƙi ba Nijar sama da ƙasa ta kama da wuta ta ƙone in dai jam'iyyar mu za ta bar mulki. Kuma yanzu shine ake so mu a dawo mana da magana ce mu ne ba ma ƙaunar ƙasa. To waye ta kalo rigimai? Ai ba muka takalo ta ba. Ai ba mu ba ne muka waye aka wayi gari muka je muka ɗauki bindiga muka sauke shugaban ƙasa ko muka yi garkuwa da shi. Wanda ya sauke shugaban ƙasa ya garkuwa da shi ko kuma da wanda suka goya mai baya suka ɗarme mai gindi su ne maƙiyan Nijar.
Me yasa shugaba Bazoum ba zai haƙura da mulkin nan ba ya sanya hannu kan takardar murabus, ganin cewa an yi wa tsaffin shugabanni irin su Tanja da Muhammad Usman juyin mulki a baya kuma duk sun amince domin ƙasa ta zauna lafiya?
Ƙin yarda da Bazoum ya yi shine kishin ƙasa. Saboda jama'ar Nijar ta taru ta zaɓe shi, zaɓe aka yi sahihi tsabtacce inda ya samu kashi 57 cikin 100 na ƙuri'a da jama'ar Nijar ta zaɓa ta jefa ta ce shi ta zaɓa shugaban ƙasa. Kuma yau kawai daga an ɗora mai tsinin bindiga sai ce ya saka amanar da aka bashi sai ce ya bari.
Barazanar korar ministan birnin tarayya da wasu jigajigan jam'iyyarsa ta PDP suka yi ya janyo zazzafar martani daga tsohon mai neman takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar, wato Nyesom Wike. A hira da aka yi da shi a kafar yaɗa labarai ta talabijin na Channels TV, tsohon gwamnan jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ya ce sai da ya nemi amincewar jam'iyyar ta PDP kafin kasancewarsa minista a gwamnatin Tinubu. Aisha Usman Gebi ta haɗa mana rahoto kan martanin na Nyesom Wike ga waɗanda ke barazanar fatattakarsa daga jam'iyyar ta PDP.
How can anybody talk about expelling me?
Ta yaya ma wani zai yi tunanin korata daga jam'iyyar PDP? Ni da na ciwo jam'iyyar nan kujerar gwamna a jihata, na samo sanatoci uku da 'yan majalisar jiha 32 da 'yan majalisar wakilai 11 a cikin 13?
Out of 13 House of Reps. The person that will suspend me,
Mutumin da yake son ya dakatar da ni daga jam'iyyar nan fa bai iya samarwa jihar shi da gwamna ko 'yan majalisa ba. Kai, babu, babu, babu wanda zai iya korata daga jam'iyyar nan. Ni ban ga wani mahaluki da ya isa ya dakatar da ni daga jam'iyyar PDP ba. Shin wane ne shi? Ina son a nuna min shi. Kai, babu, babu wanda ya isa ya ma fara wannan magana.
Suspend. Who is that person? Who? I want to dare anybody who will say that.
Waɗannan su ne kalaman sabon ministan Abuja waɗanda suka jawo muhawara mai zafi cikin jam'iyyarsa ta PDP. Wasu 'yan Najeriya na alakanta Wike da cewa ya zame wa PDP kamar ƙadangaren bakin tulu da ya ƙi fita daga jam'iyyar, kuma ya nuna cewa shi zai ci gaba da aiki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta APC. Wannan lamari dai ya sa tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Umaru Tsauri, ke ganin kamar Nyesom Wike ya kori kanshi da kanshi ne, ganin cewa duk wani mamba a jam'iyyar PDP wanda ya karɓi mukami daga jam'iyyar APC tamkar ya fice ne daga jam'iyyarsa ta asali.
To, alhamdulillahi Aisha, in za a yi maganar turka-turkar da ke akwai tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da PDP, sai an kalli abun ta huska biyu. Huska ta farko ita ce shi Wike da irin abubuwan da yake yi da kuma irin abubuwan da yake faɗi. Huska ta biyu ita ce shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa da kuma abun suka aikata in sun aikata ɗin. A lokacin da ake magana Wike ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wike baya faɗa da PDP a lokacin. Wike sai an kalle shi, an kalli jam'iyyar PDP. Shi ba ƙashin yadawa ba ne a cikin jam'iyyar siyasa kowace. Ko ba jam'iyyar siyasar da za su samu mutum kamar Wike ta rabu da shi. Amma Wike jam'iyya ta yi shi, duk abin da yake iya yi yana iya yi ne ko yana yi ne saboda yana ƙarƙashin jam'iyya. Wike abubuwan da ya a wancan lokaci ya fara yaƙar system ɗin ne daga radda aka ce ya faɗi zaɓen takarar shugaban ƙasa. Amma duk abin da ake yi, Wike bai ce ya bar jam'iyyar PDP, amma yana yaƙar da Atiku Abubakar.
A baya dai gwamna Wike ya zargi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyarsa ta PDP Atiku Abubakar da yi masa bita da ƙulli. Ya kuma bayyana wasu jigajigan jam'iyyarsu a matsayin masu yi wa Atiku biyayya maimakon jam'iyyar PDP. To sai dai kwararre kan harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke koyarwa a Jami'ar Bayero Kano ya shaida DW Hausa cewa irin waɗannan kalamai na Wike na cewa babu wanda ya isa ya kore shi daga jam'iyyar PDP bai dace ba sam, ganin cewa shi fa shugaba ne.
Shi dai ministan Abuja wato Wike ɗan siyasa ne wanda mai gaba gaɗi, baya wa bakinsa linzami, baya tattauna abin da zai faɗa, haka komai zo mushi bakinsa yake faɗa. Don haka wannan batu da yake yi na cewa ba wanda ya isa ya kore shi daga cikin jam'iyyar PDP yana ɗaya daga cikin irin halayyarsa. Sannan na biyu kuma yana tunƙaho ne da cewa ita kanta jam'iyyar ai ka zo na zo ce, babu wani wanda zai iya gadara ya ce tasa ce. Sannan na uku kuma yana tunƙaho da cewa ita kanta jam'iyyar ba ta da ɗa'ar cikin gida, wato jam'iyyar ba ta fi ƙarfin 'ya'yanta ba, don haka kuma kowa abin da ya ga dama yake yi.
Hakanan bayan zaɓen fidda gwani, Wike ce ya kamata ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ko shugaban jam'iyyar APC na ƙasa su tuntuɓe shi, amma ba su yi hakan ba. Dama dai tun bayan faɗuwarsa zaɓen fidda gwani, tsohon gwamnan na jihar Rivers, Nyesom Wike, ke nuna halin ko in kula da jam'iyyar PDP. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
Jama'a, kuna sauraron shirin Taskar DCL, shirin da ke waiwayen manyan labarai da hirarraki da kafar DW Hausa ta wallafa a mako mai karewa. Za ku iya sake sauraron waɗannan rahotanni idan kuka je tashar mu ta YouTube DW Hausa, ko kuma shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dclhausa.com.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu musamman noma shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla bamis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Taskar DCL DCL.
Madalla, idan muka sake komawa cikin shirin, yanayi na tsadar rayuwa a Najeriya da ya tursasa wa iyalai da dama a arewacin ƙasar komawa ga cin garin rogo a matsayin abinci, ya kai ga yin sanadin rayuwar wata budurwa a jihar Kano, wacce majiyar DW Hausa ta tabbatar cewa ta rasu ne sakamakon cin garin kwaki da ta yi, bayan da ta sha fama da matsananciyar yunwa. Hafsat Abdullahi Ɗanladi ta tattauna da mahaifiyar marigayiyar.
Sunana dai Sadiya Abdulrahman, ina cikin ɗan tsinke Rimin Hamza.
Ya abin ya kasance?
Wallahi ranar Juma'a ne abin ya kasance, sakamakon ta ci garin kwaki, to sai kuma amai da gudawa. To ana haka kuma kafin ma a je asibitin dai an fita dai haka za a tafi asibitin ba a ma je ba. Mun je gidan wani likita mun taso shi, to kuma ba a ma taɓa ta ba, kwananta ya ƙare.
To da misalin ƙarfe nawa hakan ta kasance?
Da misalin ƙarfe 12 ne na dare. Kafin ƙarfe 1 ma ita ta Allah ta kasance ta rasu.
Tun daga wane lokaci ne wannan gidan naku ya fara fuskantar matsalar abinci?
Wallahi mu dai tun da watan nan dai ya kama August ɗin nan dai muka shiga cikin wata rayuwa ta fama dai haka dai ana ta fama dai da yara dai a samu wani lokacin a rasa, wani lokacin a samu, wani lokacin a rasa, to dai haka ake ta fama, sai dai godiyar Ubangiji.
A ganin ku menene dalilin shigar ku wannan yanayi?
To me za mu ce ne kawai mun ce Allah ne ya ɗoro wannan yanayi kawai. Daga Allah ne muna neman taimako dai Allah ya sauyaya mana kawai.
To wannan garin kwaki da aka ce Firdaus ta sha, ba ku tunanin ko akwai wani abu mai kama da guba da ke a cikinsa?
Allah ne duk wannan ma ban yi tunanin shi ba, kawai Allah ne ya riga ya ɗoro, ita ce kwananta ya ƙare. Haka Allah ya shiryo.
Shekarun Firdausu nawa kuma tana makarantar boko?
Shekarun Firdausu 14, tana zuwa Islamiyya, tana da ma zuwa bokon, amma halin rayuwa ma da yake makarantar irin ta biya ɗin nan ce, sai aka dan dakata musu aka ce a kai su firamare. To ana shirye-shiryen kai su firamaren ma, to kuma kin ga ta Allah ta kasance ita ba ita sai dai a kai yan uwanta.
Kafin yanzu mai marigayiya Firdausu ta yi burin zama a rayuwarta?
To gaskiya Firdausu tana so ta zama likita. Dan ana zance ta ce umma Allah ya baki kuɗi ki kai ni makaranta in zama likita. Na ce to Firdausi komai na Allah ne, shi na Ubangiji ba yanda baya yi, Allah yi mana arziki. Ni ma ina son burin karatu a kanku, dan akwai wata yayata yanzu ta isa aure, nake cewa idan buri na bai cika akan Humaira ba to insha Allahu akan ku zai cika. Ina so in ga kun zama wani abu saboda nan gaba in samu in huta saboda rayuwar da muke ciki.
To har yanzu dai muna jihar Kano. 'Yan siyasar Kano sun koma addu'o'in neman samun nasara a kotu bayan kwarmata yunkurin bayar da cin hanci ga mai shari'a Flora Azinge ta yi. Ɓangarori biyu da ke adawa da juna na jagorancin 'yan siyasar, kamar Ganduje da Kwankwaso, gwiwowinsu sun yi sanyi, suka koma addu'o'i jim kaɗan bayan fallasa yunkurin sayanta da ta ce wasu lauyoyi suka yi. Wakilin DW Hausa Umar Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Zargin bayar da cin hancin naira biliyan 10 ga mai jagorantar shari'ar kotun sauraron kararrakin zaɓe ya sanya 'yan siyasar Kano sun koma addu'o'i domin samun nasara kan shari'ar zaɓen gwamna na jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ƙasa da sa'o'i 48 da jam'iyyar NNPP mai mulki a Kanan ta gudanar da taron addu'o'in neman nasara a wannan shari'a. Ita ma jam'iyyar adawa ta APC ta bakin sakataranta Ibrahim Zakari Sarina ta umarci mambobinta su tashi da azumi tare da yin addu'o'in neman nasara a shari'ar da ake a kotun na zaɓe na gwamna a Kano. Wannan abu mai kamar gasa tsakanin ɓangaren gwamnatin Abba Kabir Yusuf na Kwankwasiyya da Gandujiya a Kano ya biyo bayan barar da baka da ɗaya daga cikin alƙalan kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen na Kano Flora Azinge ne ta yi, na cewa wasu daga cikin lauyoyi na ƙoƙarin bayar da na goro gare ta don ɓangaren su ya samu nasara, lamarin da ya haifar da zargin juna tsakanin NNPP da APC a Kanan. Jim kaɗan bayan kwarmata wannan yunkuri na bayar da cin hanci, gwamnatin NNPP a Kano ta gudanar da Idi Asabar ɗin nan, abin da wasu ke ganin tsorata ne ya sanya 'yan kwankwasiyar gudanar da wannan sallah da addu'o'i baya ga kasancewar su ne ke riƙe da madafun iko. Honorable Musa Nuhu Yankaba shine kakakin jam'iyyar NNPP a Kano.
A mu ba wani tsorata da muka yi, ai duk ƙarfin gwamnati ai bata kai ƙarfin Allah ba. Allah subhanahu wata'ala shi ke arawa gwamnati wata dama tasa. To don haka kuma ba wanda muke tsoro.
Rahotanni sun nuna cewa wasu 'yan jam'iyyar APC a Kano tun a Litini ɗin nan suka tashi da azumi, sa'an nan suka da kufa wurin yin addu'o'i su ma na neman nasara a kotu. Wani abu mai kama da kwaikwayo ga abin da 'yan Kwankwasiyya suka faro. Sai dai kakakin jam'iyyar APC a Kano, Honorable Ahmad Aruwa, ya musanta kwaikwayar NNPP.
To, gaskiya Umar, wannan ba haka yake ba. Ita APC mun yanke hukuncin cewa ya dace mu je mu yi addu'o'i ne kamar yadda addinin Musulunci ya yarda da shi a lokacin da kake da wasu bukatu a wajen Ubangiji. Ka yi addu'o'i kuma ka yi azumi domin yardar Ubangiji da dukkanin bukatun da kake nema. Mu ba kwaikwayar su muka yi ba, wadda dama duk duniya ta sani. Ba ma ɗaukan watanni 3 zuwa wata 5. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi jagoranmu kuma shugabanmu, yakan yi ƙoƙari yadda za a yi zo gidan gwamnati a yi addu'o'i, kuma har ma akan musuluntar da maguzawa.
To ko wannan gasar ta yin sallah da 'yan siyasar Kano ke yi don samun nasara a kotu na da asali a addinin Musulunci?
Malam Abubakar Abdulsalam masanin abubuwa da suka jibanci addinin Musulunci ne.
Sallah na ɗaya daga cikin hanyoyin da ɗan adam shari'a ta sahale masa don ya nemi kusancin Ubangiji da kuma yayewar abin da ya dame shi. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Suratul Baqara yake cewa wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Nan har yanzu a cikin sura yake cewa ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. To idan muka lura da ayoyin nan guda biyu, kowace tana maganar ku nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala da yin haƙuri da juriya da kuma yin sallah. Idan mutum yana cikin jarabawa ko wani abu makamancin haka, ko yana neman wani abu a wajen Allah, to ya halatta ya nemi taimakon Allah ta hanyar yin sallah ta musamman domin Allah subhanahu wata'ala ya biya masa buƙatarsa.
A yanzu dai ido ya koma ga kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Kano, wacce a zamanta na mako da ya gabata ta sanar da cewa za ta yanke hukunci cikin kwanaki 180. DW Hausa, Umar Ibrahim.
To da kuma haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL a wannan makon. A madadin ma'aikatan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited masu kafar labaran DCL Hausa, musamman Umar Ibrahim da ya shirya da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatar za a kasance da DCL Hausa a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. Ma'assalam.